Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kame matar da take kaiwa su Bello Turji makamai a jihar Zamfara. Bataliyar rundunar sojin Najeriya mai yaƙi da 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya da ake kira da Operation Fansan Yamma ta samu gagarumar nasarar cafke wata mata mai shekaru 25 da haihuwa ɗauke da alburusai kimanin guda 70, wato kimanin guda 764, da kuma bindigogi guda shida da ake zargin za ta kai sansanin madugun 'yan fashin dajin nan, wato Bello Turji. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto, domin ku ji yadda waɗannan jaruman jami'an tsaro suka samu nasarar cafke wannan mata bargurbi. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha ta, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Bataliyar rundunar sojin Najeriya mai yaƙi da 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya, wadda ake kira da Operation Fansan Yamma, ta samu nasarar cafke wata mata mai shekaru 25 da haihuwa ɗauke da alburusai 764 da kuma bindigogi guda shida da ake zargin za ta kai sansanin madugun 'yan fashin dajin nan, wato Bello Turji. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ya fitar, ya ce an kama matar ne a ranar 28 ga watan Disamban shekarar da muke ciki ta 2024, tare da wani abokin tafiyarta a yankin Badarawa da ke karamar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Kaman dai ya biyo bayan wani rahoton sirri da aka samu game da safarar makaman 'yan bindigar akan hanyar Kware zuwa Badarawa a karamar hukumar ta Shinkafi da ke wato jihar Zamfara. Bayan samun waɗannan bayanai ne dakarun rundunar ta Operation Fansan Yamma suka kafa wani shingen bincike wanda ya kai ga tafke waɗanda ake zargin. A halin yanzu dai ana ci gaba da bincikar mutanen da aka kama. Sanarwar ta ƙara da cewa rundunar ta ƙudiri aniyar ci gaba da ɗaukar dukkan matakan da suka kamata domin daƙile safarar makamai ga 'yan bindigar da ke ci gaba da tayar da zaune tsaye a yankin. Don haka ta yi kira ga jama'a da kada su gajiya wajen ba da sahihan bayanan da za su kai ga samun wannan nasara da makamo su kansu 'yan bindigar da aka jima ana neman su ruwa a jallo. Dama dai an jima ana zargin akwai masu kai wa 'yan bindigar makaman da suke amfani da su har da wato har zuwa dazukan da suke a wannan yanki, musamman ita Zamfara da tafi fama da wannan matsala. Ko a watan Nuwamban da ya gabata ma sai da rundunar 'yan sandan jihar ta kama wani ɗan ƙasar Algeria mai shekaru 58 kan zargin safarar makamai daga wasu ƙasashen makwabtan Najeriya inda ke shiga da su jihar ta Zamfara. A wannan lokaci kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Dalijan ya faɗawa BBC Hausa cewa sun kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 16 yayin samame daban-daban da suka kai cikin makonni 3 da suka gabata, sakamakon bayanan sirri da suka samu daga shi wannan mutumi. Kana ya bayar da bayanan wasu mutanen suma da suke samar da makaman a Jos, jihar Plateau, da su ma ake safara su zuwa yankin. Haka zalika sun samu wasu bayanan bindigogi guda biyu da wata bindiga ƙirar wato gida daga hannun wani mai ƙera makamai a Jos, jihar Plateau. To masu sauraron mu, wannan shine yadda aka yi waɗannan wato jaruman jami'an tsaro suka samu nasara na tafke wannan mata waɗanda ta kasance wato bara gurbi a cikin al'umma, wadda take yin safaran miyagu wato na makamai zuwa waɗannan 'yan bindiga waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane babu ƙaƙƙautawa tare da wato kama su domin karɓar kuɗin fansa. Mu dai fatan mu tare da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara tonan asirin dukkanin waɗanda ake haɗa baki da su ana cutar da jama'a. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Ku huta lafiya.